Mutum ya fito ya ce Muslim Muslim ya jawo mana masifa, wallahi duk wanda yake faɗan wannan kafiri ne. Ko ka yadda ko baka yadda, wallahi haka magana take. Za ta yi zafi, amma wallahi haka take. Domin ka soki musulunci. Ko ka zo sayan rago ka ce, garin rogo, ka ce a bani Muslim Muslim, wallahi duk wanda ya wannan ya yi ridda. Kaga alkyabba wannan tawa da nasa, da za ka sa wannan alkyabba da rawani kamar ne wannan shiga kai rawa, wallahi ka yi ridda. Dan sifa ne ta annabawa.
Idan mutum ya soki Muslim Muslim, wai ya yarda, ya kafarta. Kaga wannan magana ce tana da mugun hatsari. Malamai sun shimfiɗa akwai dawabitu da ƙawa'idu da shurutu da ake samu kafin a kafarta mutum. Dawabit, shurutu, ƙawa'idu sai sun ciccika sannan ake ɗora wa mutum kaulasa. Ba haka kawai mutum kawai don kaulasan ɗin ba ta da wahala za a ringa wurga wa mutane ba. Zai yi wahala musulmi, duk lalacewar musulmi, ya soki addininsa na musulunci. Idan mutum musulmi ya ce yana sukan Muslim Muslim ticket, to abin da za ka fahimta shine yana sukan ne Tinubu da Kashim, ba Islam Islam ya ce yana suka ba. Tinubu musulmi, Kashim musulmi, su yake suka. Ni musulmi, liman musulmi, Malam Dini musulmi, Barnoma musulmi, Malam Umar musulmi, kai musulmi, Honorable musulmi, waye musulmi? Yanzu dan ka soke ni, ni musulmi Ismail, sai a ce to ka yarda ka soki banza banza, ka soki banza. Dan ka soke ni, ni Ismail musulmi, banza, ka soki banza. Kana nan a musulminka, ba ka yarda ba. Haɗari ne saurin wurgin musulmi da kalmar kafirci. Na ga wani yana wani irin misali, wai alkyabba mutum ya saka alkyabba, irin alkyabbar da ya saka, wai sai ya yi rawa da ita, to ya ridda. Wai saboda wannan alkyabbar manzo Allah yana sa irinta. To yanzu waye yanzu kenan duk sarakunan Saudiya da Kuwait da suke sa alkyabba suna rawa da sun yi ridda, da sun zama arna. Kawai dan mutum ya saka alkyabba ya yi rawa sai a ce ya ridda. To wani hatsari ne. Idan mutum ya soki musulunci shi ne yake cikin hatsari in yi wa musulunci izgili. Amma dan ka soki musulmi, kana na musulmin ka wallahi. Wanda ya soki Muslim Muslim ya soki Bola Tinubu ne musulmi, Kashim Shettima musulmi. Yanda ni ma in ka soke ni kana na musulmi, kai ma in na soke ka kana na musulmi, baka yarda ba. To su ma haka ne. An yi Muslim Muslim ne dan siyasa, dan a ci zaɓe, kuma alhamdulillah an ci. To shi kenan, iyakata nan, iyakata nan, iyakata nan, babu ƙari babu ragi. Amma ka zo ka ringa jifan musulmi da kafirci, kana cewa mutum waya ridda ridda, haka na kwatanta wai yanzu da mutum zai saka irin alkyabban nan to yayi rawa ya ridda. Haba alhaji, akwai dawabit da ƙawa'id da shurut da malamai suka sa dole sai sun cika ake ɗora wa mutum kaulasa. To sai a kiyaye. Kuma wannan ba rashin kunya ba ce. Muna girmama kowane mutum da girmansa.
Sannan ni ban kai ba in yi raddi. A'a, shawara nake bada wani matsayina na to tsohon majabaki, to nakan ba da shawarwari lokaci-lokaci. To Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar duniya gabaki ɗaya.
Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Muna godewa Allah da yake ba mu gagarumin nasara a wannan cibiya tamu mai albarka, ta yadda muke ba da sahihin magani ake sha, ake yabawa, ake warkewa, musamman abin da ya shafi lalura na sanyi ɓangaren mata. Ma'ana wanda zaka ga mace, ma'ana tana fitar da farin ruwa ko zafin fitsari ko yawan fitsari ko abin da ya shafi tsatsagewa, ma'ana gaban ta ya dinga tsatsagewa, ko abin da ya shafi gaban zaka ga yana yin ƙuraje ko ƙaiƙayin matse matsi. Wata ma zaka ga mijinta idan suna mu'amala ta aure tana abin da ya shafi jin zafi ko gaban ya dinga wari, ko in tana al'ada cikinta na ciwo ko mararta na ciwo. To da izinin Allah muna da sahihin magani da muke bayarwa akan wannan masail.
Ina masu fama da matsala ta
Masturbation, istimna'i.
Wato shine mutum ya biya wa kansa da kansa buƙata.
Wannan ba ƙaramin babban matsala ba ce da yake haifar da matsaloli da yawa, musamman abin da ya shafi ƙwayaƙwayanka ko rayukan halittarka su samu matsala, ta yadda mutum ko da ya je asibiti za a iya cewa ba zai iya samun rabo ba, ko abin da ya shafi low sperm, ma'ana ƙarancin mani. Hakanan wani zaka ga jijiyoyin al'auransa sukan samu matsala, ta yadda mutum zaka ga ko da ya yi aure ba zai iya gamsar da iyalinsa ba.
In Allah ya yarda, idan ka zo ka sadu da mu, Allah Ubangiji zai sa ka samu maganin da zai warkar maka da wannan cututtukan naka.
Hakanan ina wanda yake fama da masail na toilet infection, gonorrhea.
Ciwon sanyi irin wanda yake janyo ƙanƙancewar gaba.
Irin fitar da farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari, ko abin da ya shafi sur'atul inzal, ma'ana quick ejaculation, saurin inzali. Wani yana zuwa zai yi inzali, baya wuce minti 1 2 yayi inzali. To da izinin Allah muna ba da magani akan wannan lalura. Ina kuma wanda yake fama da masail na
hepatitis A, B da kuma C.
Ma'ana ciwon hanta. To da izinin Allah muna ba da magani cikin kwana 30 kacal ake rabuwa da ciwon hanta. Ina kuma wanda yake fama da lalura na hypertension, ma'ana ciwon hawan jini ko ciwon diabetes. Ok, shi ma muna ba da maganinsa. Ina kuma wanda yake fama da masail na ciwon ulcer ko abin da ya shafi basir, basir mai tsiro mai kumburar da ciki, ko basir wanda yake fitar da jini, ko abin da ya shafi na typhoid, malaria, ko abin da ya shafi masail na ciwon koda, ko abin da ya shafi ciwon zuciya, shi ma muna ba da maganinsa.
Ina masu fama da matsala irin ta firgita ko tsorata, ko ka ji dannau ya danne ka, ko kuma mace ta ji tana saduwa da wani mutum daban.
Shi ma muna ba da maganinsa. Ko an maka sihiri, shi ma muna warwarar da shi da izinin Allah. Idan ka turo da kuɗinka cikin amana, za mu tura maka da maganinka cikin amana. Sannan muna sanar da 'yan uwa mazauna ƙasar Abirkwas, ma'ana Kwadebuwa.
Abuja ranar 1 ga watan 9 na wannan shekarar da muke ciki, Dr. Musa yana nan zuwa Abuja.
Inda zai yi kwanaki 14 yana ganawa da marasa lafiya.
Bacin mun kammala ba da magunguna, za mu buɗe branch a Abidjan insha Allahu. Muna da babbar cibiyar mu a ƙasar Nijar, garin Maradi, unguwar Tebur. Insha Allahu za a samu cibiyar mu ta Darul Waraka. Sannan muna da branch a garin Libya. Idan ka dawo gida Najeriya, muna da babbar cibiyar mu a garin Gombe. Idan ka zo ka garwal ƙofar gidan Dakaci. Haka nan muna da branch ɗinmu a garin Kano. Idan ka zo ɗan daga firamare Ibrahimawa Plaza, muna da branch ɗinmu a garin Kano.